Ilham ita kaɗai na zaune a falo inda ya kara ɗaya da ƙarar talabijin da ake ta faman kiɗe-kiɗe na Tura da na Larabawa. Sauraron su kawai take, wani lokacin har tana bin waƙar da ta iya. Ƙasan zuciyarta kuwa tsare-tsaren yadda abubuwa za su kasance take yi bayan rasuwar Mustapha, musamman game da cikin jikinta. Ta zo ƙwarai ta samu haɗin kan Dr. Ismail, amma tsauri ne da shi ƙwarai, shi ya sa ma ta ƙoƙarin cire shi daga lamuranta, domin ba ta hangi cimma nasara tare da shi ba. Ta san duk cikin 'yan uwan Mustapha ba su da labarin kwanciyarsa ciwo. Dr. Ismail ne kaɗai ya san komai, kuma shi ne zai iya zama mata matsala. To ta kore shi, shikenan ta yada ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Tunda babu wanda ya san shi ma a 'yan uwan Mustapha kamar yadda ya taɓa bata labari. Karatu ne kawai ya haɗa su, kuma babu wata shakuwa tsakanin su. Gaisuwa kawai suke a matsayinsa na musulmi waɗanda suka fito da ƙasa ɗaya. To me zai dame ta da shi? Daga nan ta so tuna yadda za ta tsara zaman makokin Mustapha da kuɗaɗen da za ta ware domin ciye-ciye da shaye-shaye na manyan baƙi da ta san za su zo. Ƙawayenta ne suka dame ta da waya, duk wadda ta kira sai ta ce mata ba ta kusa, domin ba ta son kasancewa da su a wannan lokacin. Tana son sirri cikin lamuranta. Kamar yadda Emeka ya mata alƙawari, ƙarfe 5 daidai sai gashi ya sake dawowa. Da sauri ta miƙe ta tarye shi, ta yi wa idonsa kyau. Da ta miƙa masa hannu sai kasa haƙuri ya janyo ta jikinsa ya rungume ta. Zan so mu kasance tare, ya raɗa mata hankali. Kada ka damu dokta, idan komai ya kammala za ka same ni yadda kake so. Ya saurin janye ta, mu je na gan shi. Ta murɗa ƙofar ɗakin suka shiga. Ba su lura da abin da ke gadon ba har sai da likitan ya janye bargon suka ga wayan. Sai jerin fulalluka suka haɗa ido da ita da Emeka suna yi wa juna kallon mamaki. Ilham ce ta soma birkita fulallukan da zazzage bargon kamar tana tsammanin ya makale ne a cikinsu. Daga nan kuma ta tura ƙofar banɗaki, nan ma wayan, wardrobe da ƙarƙashin gado duk ta duba kamar wata taɓaɓɓiya. Haka ta fito tana ihun kiran ma'aikatan gidan tana tambayar su Mustapha. Dukkaninsu sun cika da mamaki tare da bazama lungu da saƙo na gidan don binciko inda Mustapha yake. A wajen masu gadi ta dira duk ta ruɗe tana tambayar su yadda aka yi suka bari aka fita da mai gida daga gidan. Sojan ya ce Hajiya sai dai idan ɓacewa ya fita, amma babu wanda ya bi da shi ya fita ta wannan ƙofar, domin duk abin da zai fita daga gidan nan sai mun sanar da ke, kuma mun bincika duk kuma abin da zai shigo. Haka ne, ba za mu taɓa sakaci a wannan aikin ba. Ko yaron nan da zai fita da kaya sai da muka bincika muka tabbatar kaya ne a ciki kawai. Ya zaƙulo ƙarya don ta tabbatar da cika aikinsa. Da Allah ya man shiru mahaukaci kawai. Za a fita da shi ne a wanki? Menene amfanin ku da ba za ku dinga zazzagaye katanga gidan ba ko ya haura? Kamar su yi dariya yadda ta maganar. Koko ne ya ce babu yadda za a yi wani mahaluki ya haura katanga gidan nan, balle ma shi da ko motsi ba zai iya yi ba, sai dai idan aljanu ne suka ɗauke shi. Ta ɗan yi shiru, ina zaton aljanu ne da wannan aiki, amma kowaye zan yi maganinsa. Ta yi wajen motar ta ta tayar ta fita daga harabar gidan. Sam ta manta da Emeka da yake tsaye yana jiran ta bashi izini ya shiga motar ko ta rage masa hanya. Lalle ma wannan bebin bata san ni ba ne. Ni ta yi wulakanci, za ta same ni ne har inda nake. Dube da take lallaɓa ni lokacin da zan mata aiki. Yanzu da bata gan shi ba, ba da amfani kenan. Za ta san da wanda ta yi. Bai san maganar da ya a fili yake yin ta ba sai da ya ji kuku ya ce kaɗan kenan daga aikin wannan matar. Ita kanta kawai ta sani. Sannan ya ɗago kai ya kalli kukun ya tabbatar ya ji abin da ya faɗi ɗin. Ya ce ni na san haka amma zan yi maganinta. Gidan Malam Ilham ta nufa, surutai barkatai take yi. Mu za a gaya aiki da aljan. Idan ma sawa aka yi aljani ya ɗauke shi zan kashe malam ko nawa ne ya sa ɗauko min shi. Ni za a yi wa iya shege. Surutai dai barkatai take yi har ta nufi gidan malam. Ta tara akwai mutum uku da suke jira da wani a ciki. Bata jira bin layi ba kamar yadda ta saba ta kutsa kai. Malam ɗin yana gana da wata mata, ganin Ilham ya sa ya murmushi. Manya kin iso? To ki jira ne idan na gama zan yi kiranki. Ilham ta koma ta zauna. Tana zaune wani mutum ya shigo, ƙanshin turarensa da kwarjinansa sun cika wurin. Shi ma ya samu kujera ya zauna. Sai dai tun daga shigowarsa ya ɗora idonsa akan Ilham yana kallonta kamar ya cinye ta. Da malam ya gama, maimakon ya kira Ilham sai ya kiran mutum. Ilham ta sake fusata, amma haka ta jure domin tana da tabbacin malam ɗin ne kaɗai zai iya yi mata aikin da za a ɗauko mata Mustapha kamar yadda aka ɗauke shi.
Alhaji Arma ya shiga wajen Malam. Malam ya ce, Alhaji Arma, na ganka yau a washe, ba ni labari. Alhaji Arma ya wata irin dariya, sabon kamu ne a yau a kuma wajenka. Ina tsammanin na samu irin wadda nake so. Malam ya ce, Arma baka da kyau fa, wa ka samu kuma? Alhaji Arma ya ƙasa da murya, wata yarinya mai zubin Laraba. Malam ya dariya, Ilham kenan. Ko ba mai doguwar rigar nan yalwa ba? Ita nake nufi, in ji Alhaji Arma. Malam ya ce, to ka haɗe mai ta kamata aure ce. Alhaji Arma ya tuntsire da wata mahaukaciyar dariya. Harkata da ita babu ruwanta da aurenta. Abinda za a malam, ka yi min bincike yanzu a kanta irin wanda ka saba yi min. Malam ya ce mai sauƙi ne wannan. Ya gyara ƙasar gabansa ya soma su dabarinsa. Ya ɗan ɗauki lokaci sannan ya soma da faɗa Alhaji Arma ranar da aka haifi Ilham da yawan shekarunta a duniya da sunanta, har ma da cikin da ke jikinta da ɗabi'unta gaba ɗaya. Alhaji Arma bakinsa har kunne ce, malam irinta na daɗe ina nema, ka banna da sauran aikin. Malam ya murmushi. Alhaji Arma ya ɗebo kuɗi 50,000 ya dire a gaban malam, ya godiya ya miƙe ya fita. Sannan Ilham ta shigo. Malam ya wata irin dariya, Ilham manyan ƙasa, yau kuma aka tuno da ni. Ilham ta yaƙi. Malam ya kasan duk inda na zagaya na zago dole na dawo gare ka, domin ba ni da kamar ka. Malam ya ce haka ne, yanzu me ke tafa da ke? Ta zayyane malam duk abin da ke faruwa. Malam ya duƙufa wurin ɓataccen aikinsa don binciko mata abin da bata sani ba game da Mustapha. Sannan ya ɗago, ni abin da na gani Mustapha na nan da ransa da lafiyarsa, da ƙafafunsa ma ya fita daga gidan da taimakon wani mai dafa muku abinci. Ilham da ta yi imani da abin da ya faɗa ta dafe ƙirji haɗe da zarar ido cikin razana. Malam ban fahimce ka ba. Malam ɗin ya ce ki je ki nazari, idan kika fahimce ni sai ki dawo. Duk jikinta ya jike da gumi saboda rashin hankali. Cikin rawar murya ta ce, to shi kenan malam, yanzu ya za a yi kenan? Malam ya ce yanzu kin fahimta kenan ko? Abin da nake so ki sani, aiki ne babba a gaban ki, domin kin yi yunƙurin kashe shi ne, shi kuma yana jinki baki san ya ji ba, shi yasa ya gudu. Cikin ruɗa Ilham ta ce haka ne malam, dan na ji. Yanzu me ya abin yi? Shi nake so na sani. Malam ya ƙarasa maganar da cewa ba tona tona ba. Ta fahimci wa malam ɗin tsaya yake ji, yana so ne rama abin da ta masa. Ta shiga lallaɓa shi, malam dan Allah ka taimaka mu. Ya dariya, ni da kewa yake tsoron Allah balle ya abu domin sa. Ke dai kawai ki buɗe bakin aljihu ki ga aiki, domin zan yi aiki ne akan ya dada kafarsa har gidan, kuma ba zai iya faɗa kowane mahaluki halin da yake ciki ba. Idan ya dawo zai kwanta ciwo kamar yadda yake a da, ke kuma ki aiwatar da nufinki a kansa. Ilham ta ce yawa malam nawa, yanzu nawa ne kuɗin aikin? Malam ya ce 500,000 za ki kawo saboda yanke-yanke da za a yi. Ilham ta ce haba malam, sai ka ce mutum za a yanka irin wannan kuɗi? Malam ya dariya, kika sani ko da mutum ɗin ma? Ke dai aiki kika ce ai miki, ni kuma kuɗi na ce ki kawo. Menene na bin kwakwafi? Idan ya miki tsada ki nemi wani. Ilham ta ce wane ni malam? Ai dole a yadda kake so, ga na binciken. Ta buɗe jaka ta ajiye 20,000 ta fita. Duk iya zaman da ta yi a wajen malam. Alhaji Arma yana zaune yana jiran fitowarta. Tana fitowa ko ya miƙe bi bayanta. Malama Jimana, ya faɗa lokacin da ya ga tana shirin yi masa nisa. Ta juya a fusace, sai dai kwarjininsa ya hana ta yi masa tsiwa. Amma ta haɗe ranta sosai. Hajiya, tun da kika shiga nake zaman jiranki, domin na ga abin da nake so. Ta sake kallon fuskarsa, baki ne wuluk, yana da ƙananan idanuwa jajaye, hancinsa a baje, sai ƙofofin hancin manya da wawa keken bakinsa. Sai haƙoransa farare ne tas ƙanana. Banda wannan komai na jikinsa mai tsada ne da wani irin kwarjini. Da ka gan shi ka san naira ta zaman dirshan a tare da shi. Wannan dalili ya sa ta yin murmushi sannan ta ce, a yanzu na sauri ne, sai wani lokacin idan mun sake haɗuwa sai mu tattauna. Tana gama faɗin haka ta yi gaba, ƙara taku shi ma yayi. Amma ya kamata na karɓi lambar wayarki kafin mu sake haɗuwa. Babu damuwa, ta faɗa, ta so makaranto masa yana sawa tasa wayar. Sannan ya kiranta ya tabbatar da shigar lambarsa cikin tata wayar. Da sauri ta wuce shi ta buɗe mota ta shiga, har ta tayar da motar ta bar haraba wajen yana binta da kallo. Tafiya take amma ba ta cikin natsuwa, domin kuɗin da Malam ya lissafa mata a matsayin ladan aikinsa sun sha kanta. Domin duk kuɗin da ke akaunt ɗin Mustapha ta gama cinye su, kuma ta ga komai ya tsaya cak, babu wani kuɗi da suke sake shigowa kamar da. Gashi ba ta da masaniya akan kamfanoninsa guda biyu, balle ta bi bayan su. Yanzu tana cikin jin tsoron tono asirinta, saboda haka maganar bincike akan kuɗinsa bata taso ba.
Abin da ta fi so shine rufo asirinta ta aiwatar da mugun nufinta akan Mustapha. Kuɗin da ya saura a hannunta 230,000 da na tabbatar da su domin sallamar likita. Saboda haka ta koma gida ta ɗebo su haɗe da wasu awarwarayenta guda huɗu waɗanda Mustapha ya sa mata cikin kayan aure. Kuɗinsu sun kai 448,000. Da dai shida haka aka cike mata kuɗin nan tsaf, duk da dare ya yi gashi ta gaji, amma haka ta nufi gidan malam ta kai masa kuɗin, domin ta san halinsa, idan bata ba shi kuɗin ba, ba zai soma aikin ba. Ita kuwa ta san akwai buƙatar a soma aikin da gaggawa kafin Mustapha ya ɗauki wani mataki a kanta. Farin ciki a zukatansu abin baya misaltuwa, barci suke cikin kwanciyar hankali da nishaɗi. Cikin daren Fahima ta farka ta dubi ɓarin damanta, Ummu ce. Ta dubi ɓarinta na hagu, Abba ne. Ta ɗan yi murmushi domin tuna abin da ya faru kafin su kwanta. Sun jima suna hirar farin ciki, daga ƙarshe Abba ya ce ya kamata su kwanta haka. Tsam Fahima ta miƙe domin ita ma tana da buƙatar ta keɓe ta yi abin da ke zungurin zuciyarta, wato tunanin Mustapha. Domin zaman su tare ya hana ta samun wannan damar, kuma zuciyarta ta hana ta sukuni. Fuskar Mustapha kawai take son gani cikin idanunta. Wannan shine zai cika farin cikinta. Ɗakuna biyu ne a falon, saboda haka ta nufi ɗayan ta tura ƙofar bayan ta yi alwala kamar yadda ta saba ta kwanta. Ummu ma da ta miƙe sai ta nufi ɗakin da Fahima take. Lokacin kwance Fahiman kenan, ita ma ta kwanta kusa da ita. Abba ne ya shigo ya kunna fitila ya dubi Ummu. A nan za mu kwanta kenan? Fahima ta yi sauri ta ce, Abbu, ku je ku kwance ku kawai. Nan ya mana kaɗan, ina tsoron kada ne juyi na buge Ummu cikinta. Abbu ya shafa kan Fahima ya ce, Abahul khair. Ya juya, dole Ummu ta miƙe ta bi bayansa zuwa ɗaya ɗakin. Bacci kaɗan ya ɗauke ta ta mafarki wai wani mutum mai fararen kaya ya zo ya ɗauke mata Fahima. A firgice ta farka ta yi addu'a, sannan ta dubi Abbu, baccinsa yake kawai. A hankali ta miƙe ta koma ɗakin Fahima ta shafa kanta, sannan ta ja bargo ta shiga ta lulluɓe su. Da abin da Umma take yi Fahima na jinta, ta shiru ne kawai. Sannan ita ma baccin ya ɗauke ta. Daidai lokacin da ta sabarwa kanta farkawa domin yin nafila da roƙon Ubangiji bukatunta yayi, shine abin da ya farkar da ita, ta ga Abbu shi ma ya shigo ya kwanta a gefenta. A hankali ta zuro ƙafafuwanta ƙasa ta miƙe tana motsi a hankali don kar ta tashe su. Tana soma tafiya suka haɗa baki, na zaki? Wato dukkaninsu sun tashi kenan. Zan je na yi alwala ne. Da ido suka bi ta, amma ba wanda ya rintsa har ta fito daga ban ɗaki ta buɗe trolley ɗinta, ta ɗauko doguwar rigarta ta ɗora a kan rigar da wandonta na bacci, sannan ta sa hijab ta shimfiɗa darduma ta tayar da sallah. Abu ne ya miƙe ya alwala shi ma, sannan Ummu. Lalle ta tunasar da su yin ibada Allah don nuna godiya a gare shi da ya karɓi addu'arsu. Sun yi addu'o'i da dama sannan suka koma zuwa lokacin da aka kira asubahi. Nan ma suka tashi suka yi sallah tare da azakar har zuwa hudowar rana. Daga nan kuma dukkaninsu suka koma bacci har zuwa ƙarfe 1 na rana. Dukkaninsu sun yi wanka sun shirya. Abu cikin jallabiyar tasa ta ka'ida fara ce sol da farar hularsa. Kayan suna amsar jikinsa tamkar Balarabe, haka yake sajewa cikin Laraba. Amma Ummu ko riga da zani ne na atamfar Super Holland, ɗinkin ya dace da ita sosai. Babu yadda za a kace ta ajiye kamar Fahima. Fahiman ma yau riga da zani ne na shadda ruwan ƙasa wanda ya sha aiki. Ummu ta daɗe da aikowa Najeriya aka mata ɗinkin. Fahiman ce bata iya sa kayan mu na Hausa ba. A yau ɗin ma Ummu ce ta mata jan ido. Abu yana jin sa yana musu dariya, sai dai kuma lokacin da ta sa kayan ita da kanta ta sha mamakin irin kyawun da ta yi, musamman Ummu da ta dage ta mata kwalliya har da ɗaurin ɗan kwali. Irin kyawun da Fahima ta yi kwatance ba zai gamsar ba sai wanda ya gani kawai. Suna fitowa falo, ɗan baba ya zo kamar yadda suka yi da shi zai zo su je Geza tare. Sun zauna don yin karin kumallo wanda aka kawo daga otal ɗin. Abu yawa ɗan baba bismillah, ɗan baba ya dariya, ya Hujjaj, ai ni na jima da karyawa har na yi lodi na biyu. Ummu ta dariya, shi ko Abu ya ce masha Allah. Ɗan baba na kallon shirye-shiryen da ake na ƙasashen Larabawa har suka kammala, sannan suka fito suka shiga motar da suka haya a otal ɗin, har da direba suka ɗauki hanyar Gezawa. Sun shigo cikin lungun har zuwa ƙofar gidan su Hajiya Safiya. Kamar yadda ta lura mutane na ta kallon su babu wanda ya gane ta. Haka ita ma take kallon su babu wanda ta gane.
Ƙarin gine-ginen da aka yi bai hana ta gane ƙofar gidan nasu ba. Kamar yadda ta san shi haka yake har yanzu, babu abin da ya sauya. Sai rufin sauran da ya tashi daga na bunu ya koma na kwano. Tsohon da ta hanga zaune a gindin bishiyar ƙofar gidan yana tafkar igiya, ya sa hanta cikinta ta kaɗa. Ƙirjinta ya dinga bugun tara-tara. Nesa da gidan kaɗan suka tsaya. Amma ta kasa fitowa daga motar, idanuwanta su ta rintse kuma ya dinga dawo mata na can baya tamkar a lokacin abin ke faruwa. Alhaji Abdulhamid ya lura da shigar ta wani hali. Ya kama hannunta ya nemi mata kalamai na rarrashi. Ta haɗa idanuwanta ta ce, ga baba na can, ina tsoron irin tarbar da zai mu. Alhaji Abdulhamid ya ce, na kula da abubuwa da dama kamar yadda kika sha bani labari. Amma kada ki manta yanzu kina tare da Abdul ne da ya fi kowa damuwa da ke. Zan kare ki, zan kuma wayewa da baba kai ya amincewa gaskiyarki. Jin Fahima ta buɗe ƙofar ta fita ne yasa suka bi ta da kallo kawai. Tsohon da ta ji Ummu ta kira babanta wurinsa ta nufa. Tuni kallo ya koma kanta, har 'yan garin da ke tsammanin tambaya suke wurin wani da ba sani ba. Duk abin da ake Malam Madu bai san da zuwansu ba. Ya mai da kai ga aikin da yake yana 'yan waƙe-waƙensa. Wani irin ƙamshi mai daɗi ne ya ji ya ziyarci hancinsa. Yana ɗagowa ya ga tana ƙoƙarin tsuguna a gabansa. Safiyarsa ce har irin tsugunan da take yi idan ta kai masa fara a gona. Ya faɗa da fara'arsa. Mafarki nake ko idanuna ne? Baba, ba mafarki kake yi ba. Kafin ta sake magana ya miƙe, zo zo Safiya, shigo gidanku. Ashe idanuna zai sake ganin min ke? Inna ni na gindin rijiya ta jiyo maganganun Malam yana ambata Safiya. Kafin ta tambaye shi Fahima ta shigo, bata san lokacin da gugan ya subuce daga hannunta ya koma cikin rijiya ba. Safiya, yau Allah ya dawo da ke? Tsaf ta ƙare Fahima kallo sai ta yi shiru. Malam, duba da kyau, ba Safiya ba ce. Wannan irin zance ne wannan inna ne? In ji Malam yana kallon Fahima. Shi ma sai jikinsa ya sanyi don tuna da tsawon shekarun Safiya. A yanzu wadda take gabansa kuwa ba ta fi 16 ko 17 ba. Kafin ya sake magana suka ji sallamar Safiyar. Da gudu ta rungume innani tana kuka, ita ma kukan take yi. Malam shi ma rabuwa yana goge tasa ƙwallon. Zo nan Safiya. Ta miƙe ta koma kusa da shi. Baba, ka yafe ni. Ma aikata laifin da ake zato na da shi ba. Malam ya ce, a Safiya, bar tuna baya. Domin na daɗe da yin nadama. Na gane gaskiya. Kada ki kuma tuna waccan maganar, tun kina yarinya ke ya ce mai jin magana. Na gode wa Allah da ya sake haɗa fuskokinmu. Ki gafarce ni domin akwai hisabi ranar lahira tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Baba, komai ya wuce. Fahima na tsaye tana kallon su, ƙwalla na ta zuba daga idanuwanta. Wani irin abu ta dinga ji yana yawo a cikin jininta. Ƙauna ta zumunci ta dinga shigarta haɗe da farin ciki. Ashe haka ake ji idan an haɗu da ɗan uwa? Ashe irin farin cikin da Ummu ke son sada ta da shi kenan? Tana tsaye tana ta zancen zuci haɗi da hawaye da murmushin farin ciki. Ina ni ce ta kamo hannunta. Zo nan Bera, share hawayen. Fahima ma ta shige ta sosai, ita kuma ta rungume ta. Kafin lokaci kankani jama'a sun cika gidan dangane wa idanuwansu Safiya da yarta da mijinta. Cikinsu har da Lantana, Sade da sauran yaran gidan, kannan Kasim waɗanda ma bata san su ba. Alhaji Abdulhamid shimfiɗa aka yi masa ƙaton sauran gidan. Mutanen da ke zuwa su durƙusa har ƙasa su gaishe shi, cikinsu har da mahaifin Kasim, ga kayan ciye-ciye nan burjik a gabansa. Zakariya yan Safiya shine ya ɗauki wannan hidimar. Kwanuka da kofuna masu kyau na amaryar Zakarin a ciki aka zuba masa abincin, wanda dama tuni sun yi guzurin kayansu. Inna ni ce ta ce, Safiya, mu dai kan ba za mu bar baƙon mu haka ba. Ko da bai iya cin tamu cimar ba, yau zai soma. Baba ya ce, kin yi tunani Aminatu. Juye masa waccan furar ki ƙara mata nono da sukari. Kafin na gama yankan zabbin nan ki ɗora su akan wuta. Inna ni ta haɗa fura aka juya a jog ɗin tangaran na amaryar Zakar Zainabu. Fahima kwa duk inda tsohon ya sa ƙafa a tsakar gidan sai ta bi shi. A yanzu ma can ta same shi yana kokawa da zabbi, domin ba sa yadda a kama su da rana cikin daɗin rai. Baba ne ke ta faman baza babbar riga yana kwantan ɓauna zai cafke su. Fahima na ta fama yi masa dariya. Inna Bilki ta ce, Malam, barka min zabbin nan tunda yar beran nan dariya take maka. A kira iyayenta Ali ko Zakari su kama mu gani idan za ta yi musu dariyar. Malam ce, ƙyale min ita nan. Kallon tana ƙara min ƙwarin gwiwa. Wanda haka yaushe rabona da kamun zabbi. Inna Bilki ta dariya har da shewa.
Lalle Malam, idan ban mai da gaske ba, wannan 'yar Makkan ƙwace mana kai za ta yi. Lokacin ne Malam ya kamo zabo ɗaya ya miƙa Fahima. Ita kuma ta daka tsalle ta baya, tsoronsa take yi. Inna Bilki ta karɓi zaɓen tana dariya. Banda abin kamalan, wannan baƙuwar fuskar mai ta sani wanda ƙarya, sai kuma tauna da kuma haɗiya. Komai suke burge ta suke. Duk girman gidan nan da yawan mutanen da ke cikinsu, wadda 'yan uwanta ne. Lallai shine da take rayuwa babu wanda ta sani sai uwa da uba kawai. Allah, kai ne abin godiya da ka fito da ni cikin kyakkyawan asali da yawan nasaba. Abin da take nana ta kenan duk lokacin da ta ga baƙuwar fuskar da aka ce mata shi ma ɗan uwa ne ga mahaifiyarta.